Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu a tagwayen tashoshin Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da abubuwa da suka shafi mata da maza, gyaran jiki ciki da waje, magunguna na gyaran jiki ciki da waje, ƙarin ni'ima na maza da mata, da ma magungunan sanyi da abubuwa inserting waɗanda duk ba sa cutarwa ga lafiya, domin da kanku za ku haɗa abunku a kuɗi kuma ƙalilan, ku haɗa kun san yadda kuka haɗa kayanku kuma a tsaftace ku yi amfani da shi, wanda duka ba sa cutarwa ga lafiya sai dai su ƙara inganta lafiya. Kuma mukan duba ga abubuwa na yau da kullum da suke faruwa a cikin al'umma domin jan hankali ko kuma tsokaci a kai ko kuma ankarar da mutane wannan abun illarsa ko kuma jawo hankali akan amfaninsa. To duka mukan yi wannan, kuma mukan duba abubuwan da ke faruwa a duniya domin kawo muku duka don ku ji halin da ake ciki. To turka-turka dai ga ta nan ana ta fama da Rarara da abin da ya yi wa Pantami. To ga shi nan ana cewa waƙoƙin da ya da Pantami, amma kafin mu shiga ku ji yanda aka kaya da shi Malam Alƙali Zaria akan magana. Idan yau ne kawo ziyarar ku ta farko a cikin channel ɗin Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mu ɗora sababbin abubuwa kai tsaye za su zo gare ku, za a sanar da ku. To Malam Alƙali Zaria, kamar yadda ya bayanin cewa, ya ce wannan ba baƙon abu ba ne ba a wajen Rarara. Duk wanda ya goya shi, ya raine shi, ya mishi abin arziki, to insha Allahu daga baya sai ya zo ya yi masa zambo, ya yi masa habaici, ya yi masa cin mutunci da wulaƙanci. Ya ce ai hakan ta faru akan Kwankwaso, ga su Barau Jibrin nan duka ya yi musu irin waɗannan. Ya ce wanda ya kai shi matsayin da yake kai shine Janar Muhammadu Buhari, to shi kansa bai ƙyale shi ba, wato tsohon shugaban ƙasa da ya rasu. Ya ce shi kansa bai ƙyale shi ba, domin Janar Muhammadu Buhari ma da kansa shi ma ya yi masa wannan zamban, ya ci mutuncinsa. To yanzu kuma ya ɗauko Malam Isa Ali Pantami, shi ma ya zo ya ci mutuncinsa, wanda shi Malam Alƙali Zariyan ya ce shi Malam Isa Ali Pantami zaɓaɓɓen Allah ne da ayar Allah ya zaɓe shi akan ya zo ya wannan muƙami. To Malam har ya janyo ayoyi ma kuma ya fassara ayar da ya fassara, ya ce Pantami yana daga cikin waɗannan, duk abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya Pantami ya haɗa. Ya ce shi kuma Rarara ko guda ɗaya ba shi da shi abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya da malam ya ja. To malam ɗin ya ce abin da aka sani shine a da a baya kana koɗa ɗan takararka ne, kai masa waƙa, kana faɗar kyawawan halayensa da abubuwan da ya yi, wasu ma abubuwan bai yi su ba amma za ka ce ya yi su saboda yadda a samu ya karɓu kuma a tallata shi ya karɓu, a samu a cimma gaci, mutane su zaɓe shi. Ya ce amma saɓanin yanzu abin ya zama zambo da habaici da wulaƙanci da cin mutunci da cin zarafi waɗanda ba su dace ba, wanda ko a addini ma haramun ne. Ce to shi kuma Rarara wannan halinsa ne, ɗabi'arsa ce, aikinsa ne, haka yake yi. Kuma duka waɗanda yake yi wa mutane ne waɗanda sun yi masa rana, sun yi masa halacci, amma kuma daga baya sai ya zo ya yi musu haka. Kamar yadda ya kafa misali da irin su shi Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa da ya rasu, ce duk matsayin da ya kai kusan shi ne ya bashi wannan damar, amma shi ma ya yi masa, ya yi wa kuma Kwankwaso, sannan kuma ya ci mutuncin Barau Jibrin shi ma a ɗan wani lokaci da ba daɗewa aka yi ba, da wasu makamantan mutane da shi Malam Alƙali Zariyan ya faɗa game da abubuwan da Rarara ya yi. To ku yaɗa mana wannan bidiyo domin ya amfana, domin wasu ma su saurara. Sannan kuma idan kuma kun saurari wannan, to da Allah muna buƙatar comment ɗinku, ku yi mana comment. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV da Na Isa.